Yanzu haka ke ziyarar ƙarfafa gwiwar magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Edo gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a makon gobe, ya shaidawa Isa Khalid ta waya cewa babu hujjar ƙarin farashin a wannan lokaci.
Ƙasashe da yawa na duniya a halin yanzu shugabanninsu suna tausaya musu, suna shigo musu da tsare-tsare yadda yake za su samu sauƙin raɗaɗin wannan ciwo na coronavirus. Amma mu kaga a irin wannan yanayi aka shigo da duka na maganar mai, duka na maganar lantarki, haraji da sauran abubuwa. Gaskiya wannan da wuya ka samu wani wanda yake goyon bayan wannan tsarin. Mafiya yawa wanda ina ciki ba ma goyon bayan wannan, musamman yadda aka zo a wannan lokaci da mutane suke fama da matsaloli iri-iri wanda duk kai kuma kanka ka sani tunda a Najeriya kake, kowa ma ya sani wanda yake wannan ƙasa. Wannan ba lokaci ne na ɗora wa mutane wani sabon nauyi. Wannan yana ma'anar wannan shine sabuwar yunwa, sabon rashin tsaro, sabon rashin aikin yi da matsaloli iri-iri wanda za su biyo bayan wannan tsari da gwamnati ta kawo.
Kamar ku yanzu me za ku yi kenan dangane da wannan al'amari?
To, ai akwai yan jama'iyya take magana, akwai muna da shugabanninmu suna nan, kuma na tabbata suna nazari za su fito da tsari na shugabanci na abin da ya kamata a yi.
Eh, amma kamar kai ra'ayinka a yanzu?
To, ita gwamnatin tarayya ai ya kamata ya kasance tana sauraron mutane. Idan ta yi abu wanda yake ba daidai ba, to ba abun kunya ba ne ta zo ta gyara, domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da kuma maganin matsaloli wanda suke a halin yanzu.
Kana nufin kenan ta janye waɗannan matakan?
A to, abun kunya ne in kai abin da ba daidai ba jama'a suka ce, tunda dai jama'a ke wa aiko.
Amma ita gwamnati ta ce daidai ne, kuma ma ya zama wajibi ne a yi haka saboda matsalolin tattalin arziki da aka shiga, ga wannan annoba ta corona, sannan janye hannu a tallafin mai ɗin nan abu ne da ya zama dole a yi. Ba ka gani ta gwamnati tana da uzuri?
Eh to, haka dai ta ce, amma ya kamata kuma duk dai jama'a take wa mulki ko ba kanta take wa ba wanda suke faɗa. Sai kuma su tambayi jama'a su ji abin da suka yi din daidai ne ko ba daidai ba ne. In daidai ne kaga sai su ci gaba. In ba daidai ba ne kaga sai su gyara. Haka ake yin gwamnati kuma haka dimokuraɗiyya take. Domin ba yadda za ka ce ka ce kai ka fi son mutum kan son kansu da shi.
Amma ita gwamnati ta san ƙarfin aljihunta, ita ta san me ke shigowa da kuma abin da ke fita.
Ita harkar gwamnati akwai maganar kuɗin fita, akwai maganar kuɗin shiga. Abin da ake a irin wannan yanayi sai a duba a gani wanne ƙofofi na barna za a toshe. Akwai hanyoyi da yawa wanda suke gwamnati za ta iya kawo gyara irin barnar da ake yi gurare daban-daban. Inda wannan ta hara ta je ta yi ƙoƙarin ta gyara, to kaga mutanen 'yan ƙasa sai su yi murna su ji daɗi, domin dai kowa abin da yake so shine samu rayuwa mai kyau, wanda na tabbata arzikin da muke da shi a ƙasar nan ba sai an ɗauki wannan matakan da za su daɗa hargitsa tsari da tattalin arzikin ƙasa za a sami ci gaba a wannan ƙasa ba.
Duk waɗannan abubuwa da kake faɗa na ƙarin farashi ana ƙorafi da kuma ɓarna da kake batu, duk abubuwa ne da aka kwashe shekaru ana yi, kuma wasu suna ganin har da masu jami'an gwamnati suna cewa lokacin mulkin jam'iyyar ku ta PDP ɓarnar da aka yi ta ninninka wadda ake yi yanzu, kuma ƙarin farashin nan an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba a zamanin mulkin gwamnatin PDP.
Lokacin ai mu ne a PDP ɗin ko a wancan lokaci da muka ga barnar ta yawa, muke zaton yanda ake tafiyar da abubuwa a lokacin su suka fi kowanne lalacewa, ai shine yasa muka bata ko muka zo yanzu kowa duk wani mai hankali su ma kansu sun san jiya tafi yau.
Tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa. Tsohon gwamnan wanda yanzu haka ke ziyarar ƙarfafa.